A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, muna roƙonka inda mai aikata laifi ko kuskure ko ɓarna ko ganganci kafin lokacin mutuwarsa, Allah ka bashi ikon tuba. A ‘yan uwana, muna ta zuwa muku da abubuwa waɗanda suka shafi lokaci da zamani da yanayi, sannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Sannan muna gaya muku mutane mu ji tsoron Allah, wato Allah shi ne yake hukunta kowa, kuma Allah shi ne sarkin sarakuna, alaisallahu bi ahkamil hakimi. Saboda haka ‘yan uwana, babban nasihar da nake mana kullum ita ce mu ji tsoron Allah. Don Allah yana faɗi waɗanda suka ji tsoronsa a nan wurin ɗaukar rai ba tashin hankali ba fitina. Haka ranar gobe alƙiyama in Allah ya kai mu wannan guri, wannan firgici da mutane suke ciki, wata aya takan ce wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Dan da za ga mutane suna tangaɗi, suna tafiya kamar sun yi maye, kai ko Allah zai ɗauke maka firgicin wannan rana, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bayan babu baƙin ciki, Allah ya ce ko baka ɗauke da tsoro. Allah zai ɗauke maka saboda me? Saboda ka ji tsoron sa a duniya, ka yi abin da ya ce. Saboda haka mu daina amfani da farfaganda ta Yahudawa suna cewa lan yadkhulal jannata illa man kana huda aw nasara. Ai ka ji Allah da kanshi ya ce musu tilka amaniyuhum. Amma idan kun ce haka ne, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shi abin da Allah ya ce bale mana salama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih kuma wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato duk wanda ya ji tsoron Allah, lalle ranar gobe alƙiyama Allah ya ce zai tashi babu baƙin ciki babu tsoro. Kuma duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, lalle Allah zai ba shi ladan abun da ya yi. Maganar Yahudu da Nasara ta cewa he ka bi addinin su za ka samu Allah lami lafiya, Allah ya ce ƙarya ne, wannan ba haka ba ne. To saboda haka wannan muna ɗan yi wa kanmu tunatarwa ne. Za mu ci gaba da magana da abin da ya kamo a ɓangaren taurari. Wannan magana da muke da ita tana da mahimmanci. In ka ji, kai ƙoƙari ka sa ɗan uwanka ya ji, domin abu ne na ƙaruwa. Saboda haka wani ya ce, malam, da Allah a ci gaba da warware mana a harufan nan a one by one, ma'ana ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka shine muka ƙara ɗauko su, dama ba mun ajiye ba ne, mukan bin duk wata hanya saƙo-saƙo da muka san cewa mutane suna amfana, muna ɗaukowa domin mu ma mu samu lada. To wannan sai muka ƙara ɗauko Ibrahim, wato wannan suna suna ne mai daraja. Annabi Ibrahim alaihi salam asalin mai sunan kenan. Saboda haka wannan suna ya haɗa harafi guda shida. Wannan harafi guda shida ya haɗa nari, akwai alifi, akwai ha babba, akwai mi'ara, duka suna da harafin nari. Akwai ba, akwai ya'un, suna da harafin turabi. Akwai ra'un, ita kuma ce harafi na mai na ma'i. Saboda haka a nan Ibrahim mutum ne mai iya ɗabi'u kusan kaloli daban-daban daban-daban, kuma mutum ne mai haƙuri, kuma mutum ne mai cika alƙawari, kuma mafiya yawan su mutane ne masu natsuwa, kuma mutane ne masu hankali, kuma ana yawan samun su da jin tsoron Allah. Mafiya yawa in ba an samu matsala ba, in kaga Ibrahim azzalimi, to sai dai an samu matsala, suna da kwatantawa saboda arzikin mai sunan. Allah ka ba mu arzikin mai suna. A wannan harufa da muka ɗauko su, in ka tare su gaba ki ɗaya, ƙarshen lambar da za su baka a mazhabar da muka fi bi dai lamba 6 ne zai ragu. Wato kana iya ƙirga rana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wato rana ta shida in ka cire ɗaya a sati, ita ce ranar da tafi kowace sa'a a gurinka in kana neman ranar da in kai abu ka dinga ganin yana tafiya kamar tafiyan walƙiya. Sannan kuma a wannan gaba-gaba ta harufa, shi wannan alifi yana ɓangare ne na Allahu. Wannan Allahu ina gaya muku alƙawiyyu alƙaharu. Allah shine mai ƙarfi, kuma Allah shine mai rinjaye da ba a rinjaye a kansa. Limanil mulkul yawma lillahi alwahidil qahhar. Wani guri ya ce qahir.
Saboda haka ba a nasara akan Allah, Allah shi ke nasara akan komai, kuma komai na Allah ne. Duk wata dukiya da duk wani gidaje da duk abin da kake tunanin ka samu, wallahi wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi. Kayi da kanka, kar ka sake sai ka mutu a zo ana tunanin lokacin za a nema maka rahama. Ka nemi rahamar Allah tun kafin ka mutu. Saboda haka a Ibrahim yanzu muna lokaci ne na zafi na bazara, yana da harufa guda uku kuma masu daraja guda uku. Idan ka ɗauki alifin ɗin nan, muna cikin harafi ne na zafi. Alifi yana daga cikin harufan zafi, kuma a daraja babu sama da shi. Saboda haka mai bin shi a sunan Ibrahim sai ha babba, ita ce take bin shi na biyu, kuma ita ce take da daraja ta biyu. Mai bin shi sai mi'ara. Saboda haka masu suna Ibrahim a daidai wannan lokaci, daga nan har zuwa lokacin da damuna za ta kankama, a cikin sunayensa ba tare da ya sha wahalhalu ba, akwai ayyukan, akwai harufan da zai dinga roƙon Allah da su, yana samun canji a cikin rayuwarsa da samun natsuwar zuciya. Domin wani guri aya Alƙur'ani ta ce a Annabi Ibrahim mai sunan ne ma yake cewa walakin li dama inna qalbi. Wato dama ita zuciya tana samun natsuwa ne da ambatan Allah. Wato wannan alifi kar ka ce kila an faɗa ko baka sanya za ka yi aiki da shi ba. Kowanne harafi in ka ɗauka za ka sa mishi ya'un ta girmamawa. Kaga in ka sa ya alifin sai ya dawo, sai ka sa ya Allahu. Ha babban nan in ita za ka ɗauka, kana son wani abu da ya shafi ‘yan uwanka ka daidaita da su, ko ‘yan uwan kasuwanci, ko wata harka ta ƙi ƙulluwa, shi ƙirjinka ne mai suna Ibrahim. Sai da aka ka ɗauki ya hadi. Wato wannan ya hadi in kana yin ta da niyan Allah ya shirya maka zuri'arka, ko kuma Allah ya shirya ma matanka. Wataƙila ka san mata da yawan faɗa. Wallahi akwai matan da na sani kullum ba sa bacci sai sun yi faɗa aƙalla sau uku sau huɗu. Kaga wannan mai gida dole hawan jini ya kashe shi. Sai da haka mata ku dinga tausayawa mazan ku. Wato namiji abin tausayi ne. Ku dinga jin tsoron Allah kuma ku ji tausayin mazajen ku. Ba fa za ku samu aljanna ba sai da mazajen nan naku. Saboda haka ga mi'ara, ita ce take da harafi na nawa? Ita ce take da harafi na uku a cikin harufan Ibrahim, amma a nari. Saboda haka lokacin da aka sami wannan mi'ara, ita kuma mai suna Ibrahim ya ji gaba ɗaya rayuwar shi, zuciyar shi ta yi wani irin duhu. Akwai lokacin da zaka ji wani irin baƙin ciki, komai baya maka daɗi. To idan kuma ka ɗauki wannan mi'aran ka sa mata ya'un ta girmamawa, to ita kuma a jumlance kaga za ta baka wannan mi'ara za ta baka ya mujibu. Saboda haka wannan a iya harafin Ibrahim, akwai sauran harufa guda uku wanda ba mu warware su ba, kuma akwai yiwuwar muna so mu ɗan rage lokaci mu ɗan faɗi ɗabi'unsa. Kaga a yanzu ba mu da lokacin da za mu ce wannan harufa iya na Ibrahim, za mu bi su dalla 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 yadda kowa zai daɗa fahimta. A taƙaice shi kanshi sunan inda so samu ne mu yi sau uku, to amma saboda mutane Allah ya yi su masu gaggawa gaggawa ne. Allah ya halicci mutum cikin gaggawa. Ko labari ne ka ce wa mutum ina so in gaya ma wata magana amma ina tsoro, to amma bari zuwa gobe zan gaya ma, sai ya fi kowa ƙosawa rana ta huɗu. To saboda haka Allah ya halicce mu cikin gaggawa, sai dai bi ta haƙuri. To Ibrahim za mu bari mun faɗi harufa uku, gaba, gara, gaya, ba mu faɗe su ba su ko ba mu faɗi akan me ake yin su ba, sai darasin mu na gaba. Sannan shi Ibrahim yana da ɗabi'a ne ta sumbula, mutum ne mai sha'awan ilimi, mutum ne mai tunani akan ilimi, mutum ne mai haƙuri. Wani lokaci sukan ɗan barin gashi a kansu, kuma ba su cika tara wa kansu damuwa kowa da kowa ba, kuma suna tsaye da hankalinsu guri guda, amma sukan ɗan yawan laulayi wani lokaci abin da ya shafi zazzaɓi, kuma sukan ɗan yawan jin kansu baya musu daɗi wani lokaci, wasu daga cikin Ibrahim ɗin har daga ƙasan cikinsu. Sannan ko mutane ne waɗanda su gabaki ɗaya in suka sa abu a kansu suna ba da muhimmanci a kai. Sannan mutane ne da bai kamata su riƙa aikin da ya shafi aikin lafiya ba, kuma kar su zaƙe a ɓangaren soyayya, domin za ta ba su matsala, ba iya ta suke da yawa da yawa ba. Masu suna Ibrahim, siyasa da soyayya abu ne wanda in suna yi zai dinga ba su wahala, saboda ba ta daga cikin harufansu. Amma kuma ai ko aikin Najeriya ma mafiya yawa abin da mutum ya karanta ba shi ake sa shi ba, amma da bisa ƙa'ida ne to soyayya da siyasa takan ba Ibrahim Ibrahim wahala in ba sun samu tafinta wanda zai dinga nunnuna musu ba. Sannan bayan haka mutane ne waɗanda suke suna da muhimmanci wurin mai da hankali, shi isa idan suka samu kamfani to lalle lalle zaka ga ba sa wasa, kuma sukan samun manaja. Kuma mutane ne waɗanda gurin koyar da yare suna da ƙoƙari a nan ɓangaren.
Kuma mutane ne masu haƙuri, ko ba a cika ƙure su da gaggawa ba. Ɗabi'an nan.